Bismillahirrahmanirrahim. Kana naka. Babi na 25. Ashe ba su tsira ba. Dole sai an goranta ma 'ya'yana. Shi da Zainab ɗin ta gaya min washe gari za su koma saboda ayyukansu, sun zo sun gaishe mu. Tunda na ƙi zuwa, na ce mata zan zo insha Allahu. Zainab ba ruwanta, mace ce faran-faran, ko tana da wani abu a ranta bata taɓa nuna min ba. Ƙanwarta ne mai ɗagawa. Da isar ta har Samir ba sa raɓanta. Har a nan da take da son jama'a ba sa zuwa kusa da ita. Ta cika faɗa da isa da faɗin rai. Ni ban isa na hana su Amir shiga ɓangaren mahaifinsu ba. Suna son ɗaukan ƙaninsu. Ni kuma ban isa na hana su ba. Ai ɗan uwansu ne. Ni ban san abin da ya faru ba da yamma bayan sun dawo daga makaranta. Kayan su kaɗai suka cire, ko abinci ba su tsaya ba. Suka tafi can wajen Farhan da Amir da bai cika shiga da Farhan da Amir da suka tafi can wajen Farhan har da Amir da bai taɓa shiga ba, da bai cika shiga ba in dai ba tare da babansa ba. Ina kicin ina zuba musu abinci Amir ya shigo har da hawaye a gefen idanuwansa. Na kalle sa ina faɗin, "Babana, wa ya taɓa min kai?" Bai min magana ba ya fita. Ni ma na ɗauki abinci zuwa falo. Na ajiye saman kafet ɗin da ke falon. Na isa ga Amir da ya zauna ya yi tagumi. Na cire hannun tagumi ina faɗin, "Gaya min wa ya taɓa min kai, ko Anum ce ta tsokane ka?" Cikin ido ya kalle ni ya ce, "Umma, kin ce baƙi abu ne mai kyau. Amma 'yar uwar anti ta ce min baƙi ne, kada na shafa ma Farhan baƙi na." A rarrabe ya faɗi maganar. Kuka ya ci ƙarfinsa. Amir na da zuciya, shi yasa bai cika hayaniya ba. Jawo sa jikina na yi na rungume ina faɗin, "Ya isa." Na ɗago sa na share mai hawaye ina faɗin, "Kada ka damu da maganar ta. Da fari da baƙi duka halittan Ubangiji ne, sannan duka ɗaya suke a wajensa." Zai ƙara magana na girgiza kai ina faɗin, "Ya isa, zauna ka ci abinci." Bai yi musu ba ya zauna, sai dai sai ajiyar zuciya yake saukewa. Raina sai na ji ya ɓaci. Ta ya za su riƙa gurɓata min tunanin yarana? Amir ɗan shekaru 9 da wani abu suna neman saka mai tunanin banza. Ina cikin tunanin na ji ya ce, "Umma, su Anum suna wajen anti." Kai na gyaɗa mai ina faɗin, "Bari na je na taho da su." Kai tsaye ɓangaren nashi na shiga. Zainab ɗin ba ta sa falo sai ƙanwar nata, sai yarinyar da ke kula da Farhan tana riƙe da shi. Ita kuma Zuzu tana danna wayarta. Hannun da Musti suna ta wasan su. ‘Ya'yan anti ne su. Ina shigowa kai tsaye ita na nufa ina faɗin, "Me kika faɗa ma Amir?" Da yanayin magana ta ta ɗago tana kallo na kafin ta ce ni. Lokaci ɗaya tana nuna kanta tana wani taɓe baki. Ban damu ba na ce, "Baki tunanin shi yaro ne? In ba za ki bari ya ɗauke sa ba sai ki hana sa, ba wai ki gaya masa maganar da hankalinsa ba zai iya ɗauka ba." Ta turo min ta ƙura min ido tana kallo na. Ban damu ba na ci gaba da faɗin, "Kada ki ƙara gaya ma yarana abin da zai dame su. Ba na so. Ke baƙuwa ce, ki gama baƙuntar ki ki tafi. Ba na so ki shiga tsarin tarbiyyar yarana." Har na juya na juyo ina kallon ta lokaci ɗaya ina faɗin, "Sannan in baki sani ba ki sani, da baƙin da farin duka halittan Ubangiji ne, sannan ɗaya suke a wajensa. Launin fata ba zai taɓa zama wariya ga musulmin ƙwarai ba." Daga haka na juya na kama hannun Anum da Musti muka fice. Ina kallo har Zainab ɗin ta fito daga cikin ɗakin ta tsaya tana kallo na, ni kuma ko kallon ta ma ban yi ba. Haka kurum na ji ni zan iya ɗaukan kowane cin zarafi, amma ba zan aminta a riƙa cin zarafin yarana ba, a ɓata musu tunaninsu ba. Shi yasa na ja mata kunne tun da wuri. Ni ban san ba ashe wannan maganar ta jawo min bala'i. Sai da daddare sai ga mama da mahaifan Zainab ɗin har da Anty Binta sun zo gida. Ya Ishaq da bai yini a gida ba shi ma ya dawo. Kira na kawai ya zo ya yi da kansa. Fuskar nan tasa a haɗe kamar haddari. Allah ya taimake ni yaran sun kwanta da wuri, da a gabansu za a ci min zarafi. Ina fitowa tun da na ga mama da Anty Binta na saddaƙar wannan karon nawa ne. Wannan taron nawa ne. San ƙanwar Zainab da ke jikin mahaifinsu tana ta sharɓar kuka. Fuskar kowa ba fara'a. Na sami gefe na zauna ina gaida su mama. Ko amsa ni bata yi ba ta fara daka min tsawa. Tana faɗin, "Riƙe gaisuwar ki mara mutunci. Me wannan yarinyar ta yi miki kika zage ta kika ci mata mutunci?" Sai da ta faɗa na ɗago ina kallon Zuzu ɗin har tana wani matse ƙwalla da majina. Sai a lokacin na fahimci komai. Ban ji na yi nadama ba. Cikin yanayin magana ta na ce, "Ni ban zage ta ko na ci mata mutunci ba, na yi mata faɗa ne." Anty Binta ta yi zaraf tana faɗin, "Faɗa? Sannu uwarta, ‘yarki ce da zaki tasa ta kina mata faɗa isasshiya?" Hajiya Halima ce ta ce, A ba a sannu Hajiya. Mama ta ce, Hajiya ai bata da mutunci. Dama bata so auren Ishaq da Zainab ba, kuma tuntuni take neman daman cin mana mutunci, bata samu ba sai yau. Ni dai na kasa magana. Ya Ishaq ya kalle ni ya watsa min harara yana faɗin, daga kawai na hana Amir ɗaukan Farhan saboda ba zai iya ɗaukansa ba, sai ki bi ta ɗaki ki zage ta, ki zagi iyayenta, sannan har kina ikirarin cewa gidanki ne. Uban waye ce miki nan gidanki ne? Ko da sunanki na siya gidan ban sani ba. Kaina na ƙasa na kasa magana ina jin wannan cin mutuncin. Mami ta yi kyafci tana faɗin, ato tambaye ta dai. Sai kawai na sani bakina da faɗin, ku yi haƙuri. Muryar Dr. Lawan ta katse na a fusace yana faɗin, sorry for yourself. Akan ‘'ya'yana zan iya shari'a da koma waye. Daga ta zo gidanki sai ki ce mata mutunci, ke ba domin Ishaq ba kin isa ki ga Zuzu a inda kike? Ai kalan zaren ba kalan yadin ba ne. Ba domin ina jin kunyar shi da iyayensa ba, da sai kin gaya ma aya zaƙinta a kan kukan da kika sa ‘yata ta yi. Kin san wace ce ita? Ko ni bana saka ta kuka, ko da yaushe ina tattalin dariyan ‘ya'yana ne, ba Zuzu ba ko Zee da kuka haɗa miji kika ƙara yadda kallon banza ma ya haɗa ku, sai na yi maganin ki, sai na saka an ɓatar da ke da danginki gaba ɗaya. Ya faɗa cikin kaushin murya. Hajiya Halima kunya ya kama ta ta kasa magana. Ta dafe kai. Zainab ta ce, it's okay Daddy. A fusace ce, no Zee, kin san bana haɗa ku da komai a nan duniyan ku. Ko momin ku ta sa ku kuka ina jin dalili, ballantana wata shara can. Hawaye suka wanke min fuska, ni ce shara. Ina jin Zainab ɗin na faɗin, I know Daddy, forgive her, but bata sani ba ne. Zuzu please ki bar kuka kada kanki ya fara ciwo. Gobe za mu koma Abuja, is okay kin ji? Kai ta gyaɗa mata ta koma ta lafe a jikin baban nasu. Yana share mata hawaye yana faɗin, I'm sorry Angel, I'm sorry. Mama ta yi kyafci kafin ta ce, ai da ka ɗauki matakin da ka yi niyya Alhaji, da sai ta fi gane matsayinta. Hajiya Halima ta ce, Hajiya komai ya wuce insha Allahu. Ni ko ina zaune jikina ya gama mutuwa, hawaye suna zubo min, na saka gefen hijabi na na share. Ya Ishaq ya ce, ki ɗago ki bata haƙuri tunda ita kika yi ma laifi. Na kasa ɗagowa sai da ya daka min tsawa. Haka na ɗago fuska ta shaɓe shaɓe da hawaye. Cikin yanayin magana ta na ce, ki yi haƙuri. Juyawa yana faɗin, ta baki haƙuri, I'm sorry Zuzu. Kai ta gyaɗa na ƙara kwanciya jikin baban nata. Mama ta kalle ni tana faɗin, sai ki tafi ki bamu waje mara mutunci. Na tashi da sauri na shige ɗakina. Na faɗa kan gado ina sakin kuka. Ban san lokacin da suka tafi ba, sannan ni kaina ban san adadin lokacin da na ɗauka ina kuka ba. Kaina ya fara ciwo. Ko sallar daren da na saba a daddafe na yi saboda jiri na ji yana ɗiba na. Da safe da ƙyar na iya tashi na shirya yara suka tafi makaranta. Kuma a hakan na yi musu abin karyawa, na bar musu a kicin na koma ɗakina. Na sha Panadol na kwanta. Ina jin kamar zazzaɓi zai kama ni. Ban san tafiyarsu ba domin wanda ya ijiye ni bai min sallama ba. Ballantana dangin da suka ce za su ɓatar da ni. Ni da dangina saboda an saka 'yar gata kuka. Fitowa kawai na yi na ga gidan waya, sannan na fahimci daga ni sai halina a cikin gidan. Zuwa yamma jikina ya rikice, jiri da ciwon kai, na san jini na ne ya hau. Allah gafurur rahim. A ranar sai ga Hafsat ta zo, Allah ya aiko ta domin ta taimake ni. Ta iske ni kwance ba lafiya. Ita ta taimaka min ta yi ma yara girki ta kula da su. Ina da sauran magani na na hawan jini, shi na sa bayan na ci abinci. Gari na wayewa kamar waraka daga Allah sai na ji sauƙi. Na ji daɗin zuwan Hafsatu. Gwaggo ta aiko ta duba ni, ta zo min da kuka, kuɓewa, tsaki, garin kunu da wake. Garin kunu da wake har da kuɗi in ji Gwaggo. Na karɓa a raina ina roƙa ma Gwaggo gida a gidan aljanna saboda yadda ta riƙe zumunci bata yada shi ba. Kwana biyu Hafsatu ta koma saboda makaranta, sannan tana ƙunshi yanzu sosai take samun masu zuwa. Na yi mata murna saboda sana'a ita ce mace a wannan zamanin da muke ciki. Haka nan na ci gaba da gurgura rayuwata cikin daɗi da akasinsa. Na cire damuwar komai a raina. Na riga na san ya Ishaq ya zaɓi Zainab daman a kaina. Sannan yanzu da abubuwa suka ƙara tsamari sai na fahimci bayan ni ma ya zaɓi sabon iyalansa da Zainab ta fara tara mai fiye da 'ya'yansa. Sai na saka a raina ni kaɗai suke da bayan ni ba su da kowa. Na san zafin maraici, na san zafin rayuwa a gidan da ba gidanku ba. Bana fatan ɗaya daga cikin 'ya'yana su fuskanci abin da na fuskanta. Shi yasa duk kai da kawo na da haƙuri na saboda su ne. Ko da yaushe in na yi sallah ina ɗaga hannu sama na yi ma Allah kirari da sunayensa tsarkaka, sannan na yi masa magiya da naci domin ya sama min mafita kan rayuwar da nake ciki.
Na shirya Ishaq da abin da ya shafe ni a cikin raina, domin ina da tabbacin an kawo gaɓar daga ni har shi mun fahimci wani irin zama muke gudanarwa. Ko da yake ai ni na daɗe da sanin irin yanayin zamantakewa ta da shi. Shi ne a wajensa yake kallon duk abubuwan da yake mini, a hakan ma kamar yana mini alfarma ne. Tunda suka koma ban ƙara jin sa ba, ni ma ban damu ba, tunda ko ina da wayar ma baya nema na. Sai na maida kaina wajen kula da 'ya'yana. Ko cefanen mu ya ƙare sai dai na yi ta dabaru saboda yara. Ni na yi haƙurin yunwa, su ba za su iya ba. Akwai ranar da sai mu yini ba mu ci ba. Daga ƙarshe garin kunu Ahmad nake dama musu su sha su kwanta, saboda bani da inda zan fita in nemo. Ko ma na je tona ma kaina asiri zan yi, sannan daga ƙarshe a ce ƙarya nake yi. Ana ganina a ƙaton gida, sannan an san mijina babban ma'aikaci ne. Ba kowa ba ne zai san yanayin da yawan mata suke fuskanta a cikin ƙaton gida ba. Da yawan mu ai ƙura ce lulluɓe da fatar akuya. Ko Sa'adatu da muke zumunci da ita sosai, ban taɓa buɗe baki na faɗa mata matsalata ba, sai dai yau da gobe bata bar komai. Na fara fahimtar gidan ne kawai da mijin, amma babu wani sauran Ta fara fahimtar gidan ne kawai da mijin, amma babu wani sauran jin daɗin da nake ciki da ni da 'ya'yana. Har ta kai yara suka daina zuwa da abinci makaranta saboda komai ya ƙare sai dai ruwa. Tsakin da Gwaggo ta aiko min da shi da garin ɗan wake duk ya ƙare a kicin ɗina, ko ƙwarin shinkafa bani da shi. Mun yi sati cikin wannan yanayin, duka dabaruna sun ƙare, ni ma na kasa. Ranar wata Laraba ko makaranta ba su je ba, ba su ci abinci ba. Jiya da daddare ba haka da safe Anum da Musti suna kwance suna fama da ciwon ciki, kuma na san na yunwa ne. Ahmad kuwa ya lafe a jikina, sauran garin kunu ne na dama mai kaɗan ya sha, shi ma ba domin ya ishe sa ba. Amir kuwa saboda yana babba yasa bai nuna gazawarsa ba, amma shi kanshi yana jin yunwa. Ni kaina dauriyan kawai nake yi, amma fa na fara sarewa. Muna zuba a falo kamar kayan wanki, kukan zuci nake na kasa na sarari. Na ɗaga hannuna sama na ce, "Ya Allah, ga baiwarka nan Fa'iza, ka fi ni sanin halin da nake ciki. Allah ka yi gaggawan kawo min mafita, ɗaya daga cikin mafitarka ya Allah." Ban gama sauke hannuwa na ba na ji sallama. Ina ɗago kaina na ga Sa'adatu, ashe Haruna ne ya ce ta shigo ta duba. Yau su Amir ba su je makaranta ba. Allah sarki bawan Allah, wajen wata 5 ya Ishaq bai biya sa kuɗinsa ba, amma bai taɓa gazawa daga kai su makaranta ba. Har magana na yi mai ko zai bari, ya ce min ba komai, yi wa kai ne. Ko ban faɗa mata ba, ganin mu cikin wannan yanayin ya bata tsoro. Ta kalle ni cikin tausayawa tana faɗin, "Maman Amir, Allah ya sa dai lafiya na ganku duk a kwance. Sannan malam ya ce yau su Amir ba su je makaranta ba, shi yasa ya ce na shigo na duba ko kuna lafiya." Ina ƙoƙarin miƙewa Ahmad ya lafe ni, na jingina da kujera ina faɗin, "Lafiya lau Sa'adatu, yau ɗin ne dai ba su samu zuwa ba ne." Shiru ta yi kafin ta kalli su Anum lokaci ɗaya tana faɗin, "Anum, ko ba ka da lafiya ne? Yau ban ji surutun ki ba." Kawai sai yarinyar nan ta saka kuka, cikin kukan take faɗin, "Yunwa muke ji, tun jiya ba mu ci abinci ba." Musti ma sai ya fara kuka, wai shi ma yunwa. Ahmad na jin su shi ma ya saka rigima. Na sau baki kawai ina kallon su, na kasa magana. Ta dago tana kallo na kafin ta ce, "Haba maman Amir, sai ki bar yara da yunwa, in suka samu wata matsalar dalilin haka fa?" Sai na kasa magana, hawaye suka cika kwarmin idona. Cikin wani yanayi na ce, "To ya zan yi Sa'adatu? Ba ni da wata mafita sai wacce Ubangiji ya kawo min kawai." Cikin mamaki ta ce, "In shi babansu baya gari, ba ga gidan iyayensa ba? Bai kamata suna garin nan kuna zama cikin wannan halin ba. Ai yunwa bala'i ce, musamman ma ga yaran nan." Murmushin takaici na yi mata, ban ƙara magana ba. Da sauri ta miƙe ta fita. Ba jimawa sai ga ta dawo da kunu da yawa a botiki da soyayyen dankalin Hausa. Ta dire min tana faɗin, "Ke kin daure, ai su ba za su iya daurewa ba saboda yara ne. Zaman taron kenan da ko Amir kika aiko min da na san abin da zan yi." Ni dai ban ce komai ba sai godiya nake yi mata. Matan nan ta shiga kicin ta ɗauko kofuna ta zuzzuba musu, na saka ma kowa dankali. Ita tafiya ta yi ta bar mu bayan ta kawo mana, sai gashi mun tashi da shi duka. Lallai gaskiyan almajiri da ya ce yunwa Lallen gaskiyan almajiri da ya ce yunwa ba ta da hankali. Na yadda. Sai da muka ƙoshi na samu ƙarfin jiki. Amir shi ya taimaka min ya gyara ɗakin su, ya kwashe kayan da suka zubar a ƙasa. Ni kuma na gyara sauran ɗakunan. Na yi ma Anum da Musti da Ahmad wanka. Amir ma na cuɗa mai baya. Sai bayan mun shirya na je na yi wanke-wanke. Tun jiya ban samu yi ba, ni ma kaina bani da ƙarfin jiki. Zuwa can sai ga Sa'adatu shinkafa 'yar Hausa ta kai tiya 4 da garin tuwo da tsaki da kayan miya har da su magi da man gyaɗa. Na rasa da bakin da zan yi mata godiya. Na share ƙwallon da ta zubo min. Lokaci ɗaya ina faɗin, "Na gode, na gode. Yadda kika ji ƙaina ni da 'ya'yana, ke ma Allah ya ji ƙanki."
Amsa min da amin amin. Ta jima muna hira sama-sama da ita kafin ta tafi. Wannan kayan abinci su suka taimake mu, suka fitar da mu daga cikin halin da muka so faɗawa na rashin abinci. Maman da ya bar Masallahun komai namu bata damu ba. Maman da ya bar wa Sallahun komai namu bata damu ba. Ko za mu mutu, mun daɗe ba mu mutu ba.